السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. وارضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم السدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم علاقة الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Allah ka dube mu da maza Allah, Allah ka sauƙaƙa mana wannan bala'i. Yau muna zama na 38 a cikin littafin Rimahu na Shehu Futi. Allah ka shayar da mu min bahari ulumika. Alfaslu saminu fi ilamihim, fasali na takwas cikin sanarwa annallaha ta'ala, Ubangiji maɗaukakin sarki, lam yujab ala ahadan iltizami mazhabul mu'ayyan. Allah bai lizimta wa mutum, bai wajabta wa mutum ɗaya ba akan dole sai ya yi wani mazhaba mu'ayyanun. A ce Malikiya shi zai yi, ko Shafi'iya ko Hanafiya ko Abu Hanifa, wannan da ba wanda aka lizimta masa dole. Minal mujtahidina, daga cikin mujtahidai, la yatajawazahu, a ce ba zai tsallaka shi ya shiga wani mazhaban, daga Maliku ya koma Hanafiya, ya koma ya shiga abubuwa da ba wanda aka ce wajibi ne a kansa ba zai yi wannan ba. Gurin da mutum ya ga zai iya, in ya kai shi kenan. Wa na kulla wahid min a'immati hadhihi umma, kowane ɗaya daga cikin shugabannin wannan al'umma radiyallahu ta'ala anhum, daga cikin su ba wanda aka ce dole sai ka bi shi a haka. Tabarra min iddi'ai wujuba atba'ihi huwa wahdahu, ya kuɓuta man iddi'ai, a ce mutum ya a ce wajibi ne ga mutum sai ya bi fi kulli mas'alatin, cikin kowace mas'ala ba yi ba, min masail dini, daga cikin mas'alan addini, duna gairi min al'aimati. Ka bi Maliku kawai, in ba Maliku ba wanda za ka bi, ka bi Shafi'i kawai, in ba Shafi'i ba wanda za ka bi, ka bi Hanafiya ko kuma haka, to babu wannan a cikin. Li ilmihim, saboda sanin su, bi anna li ittiba'a in'amun, bi nema ne wanda Allah ya yi wa mutum. La yajibu, babu abin da ya wajaba illa lil ma'asumi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne ma'asumi, shi kadai yake bi. Faqulu Malami ya ce, wa billahi ta'ala tawfiq, gamdakatar ya tabbata ga Allah, huwal hadi shine mai shiryarwa bi mannihi da kyautatawansa ila sawa'i sabili, hanya ta dace. Qala shi Ahmad Zarruq, shi Ahmad Zarruq ya faɗa fi tasisil qawaidi wal usuli wa tahsilil fawaidi ila zawil usuli. Littafi ne. La atba'un illa lil ma'asumi, ba wanda za a bi sai ma'asumi shine manzo Allah. Lintifa'il khada'i anhu, saboda kore babu wani kuskure daga manzo Allah. Allah ya kore babu wani kuskure ga annabi Muhammadu. Saboda haka annabi ne kawai za a bi shi. Aw man shahida lahu bil fadli, ko wanda aka shaida yana da fadala ana bin sa dan bin haka, amma ba dole ba ne. Mazala shine kawai ma'asumi. Li'anna buzaka adalu adalun, domin wanda aka tsarkake shi ta wajen adalci mai adalci ne. Wa ƙarshe da sallallahu alaihi wasallama, mazala ya ba da shaida bi anna hayar alquruni qarnuhu, zamanin da ya fi kowane zamani zamanin da wanda suka zauna tare da annabi. Summa lazina yalunahum, sai wanda suka bi su. Summa lazina yalunahum, sai wanda suka bi su. Shine sahabai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina kenan. Fasaha fadaluhum ala tartibi, wannan abu ne yawayin da ya inganta an san fadalansu a jerantuwa, wal iktida'u bihi, da koyi da shi. Kazalika haka nan, lakinna sahabata, sai dai su sahabai tafarraqu fil biladi, sun rabu a cikin garuruka daban-daban. Wa ma kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikinsu, kama ƙala Maliku rahimahullah, kamar da Imam Malik ya ce, kowane ɗayansu yana da ilimi. Fala'alla ma a ahadihim, zai yi ɗaya daga cikinsu yana da ilimin mahuwa nasihun, abin da yake nasihi ne. Wa ma al'akhara, ɗaya kuma yana da wani ilimi ma huwa mansuhun, shi kuma mansuhi ne, an soke shi, wannan kuma mai sokewa ne. Saboda rabuwan sahaban, wannan yana da wani ilimi wanda ya san abin da aka faɗa, mazala ya faɗa abin ya zuba, mazala bishiya ne, sahabai rassai ne na bishiya. Sun ɗauko, akwai wanda aka yi abu a gabansa, ko a zaman gida ko a zaman wajen yaƙi. Akwai wanda kuma aka yi maganan shi baya nan, ko yana kasuwa ko yana gida, manzala kuma yana wajen yaƙi. To saboda manzala shine asalin shari'a, shine asalin shari'a, shine wanda shari'a lakum ma wasa bihi nuhan, kaga huwa shari'u, manzala shine. To zai zamo wani gurin nasihi ne, wani gurin mansuhi ne. Shi ɗaya daga cikin sahaban ya fahimci wani abu daban, shi kuma wancan ya fahimci wani abu daban. Nasihu wal mansuhu. Misali kamar hadisin Buraidatul Aslami ce, na haitukum an ziyaratul quburi, na hane ku kar ku ziyarci kabari, na hane ku. Farko an hana ziyaran kabari ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a riwayan Buraidatul Aslami sai ce walakin fazaruha, yanzu ku ziyarci kabarin. Kaga wanda suka tafi da nahayu sun tafi. Shi kuma Buraidatul Aslami manzo Allah ce walakin fazaruha li annaha tuzakkirukum al-akhirata. Ku ziyarci kabarin domin na sa ku tunawa da lahira. Kaga amma wancan nahi ne, ga wannan nasihu ne, ga mansuhu. To irin wannan duk an yi haka da manzo Allah. Shi yasa sai malaman suka ce wa ma al-akhara mutlaqun, wani kuma yana da itlaqi cikin abun gaba ɗaya. Wa ma al-akhara muqayyadun, wani kuma an yi masa taƙayyudi, an mar ƙaidi cikin iliminsa. Wa ma ba'dhum amun, wasu kuma shashinsu an game. Wa ma al-akhara mahsusun, wasu kuma an yi masu tasisi. Kaga kaman hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa kan Mu'awiya, ya ce na gan ku kuna ambaton Allah kamar irin wannan misali tasisi ne. Na gan ku, ya ce me kuka zo na yi? Sai suka jalasna naskurullah wa nahmudu alama an amal aw alaina bil Islami. Mun zauna ne mana ambaton Allah, muna godiya cikin neman da Allah ya mana da musulunci. Sai manzo Allah ya ce musu a Allahi ma ajalaskum illa zaka, saboda Allah ba abin da ya zauna da ku sai haka. Sai suka ce a Allahi ma ajalasna illa zaka, na rantse da Allah ba abin da ya zauna da mu sai haka. Sai manzo Allah ya ce inni la as'alukum tuhmatan lakum, ban tambaye ku dan muku bincike na tuhuma ba, illa anni samitu, sai dai ni na ji inna Allah yubahi bikumul mala'ika, mala'iku ne suke muku mabaha dan yarda da abin da kuke. Kaga abin da manzo Allah ya ce. Sai wani hadisin shi kuma ke cewa ma jalasa qaumin yazkuruna Allah ta'ala, mutane ba su zauna suna ambatan Allah ba, illa nadatul mala'ikatu, illa nadatumul mala'ikatu min as-sama'i, sai mala'iku sun kira su an qumu magafuran lakum, ku tashi a muku gafara. A wani hadisin kuma gashi nan dai daban-daban, wannan part ɗin shi daban, wannan irin part ɗinsa daban. Sannan sai mai Ma'az bin Jabalin shi kuma ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri, zahaba ahlud dusuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Wannan shi ma abin da manzala yayi sai kaga ya raba, sai ce awalaysa Allahu qad ja'ala lakum ma tusaddiquna bihi inna fi kulli tasbihatin sadaqatun wa sadaqatun sadaqatun wa tayinu rajula ala dabbati sadaqatun wa tahmilu mata'aha aw tarfa an alaiha mata'aha sadaqatu. Manzala ya dinga sai ce to nan me aka yi tsakanin khasu da amu ne, nan kaga amu ne aka yi hadisin na amu ne. To akwai kuma hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talibin wanda ya hussani bi zikirin azkuruka bihi. Ya Rabbi, ya Rasulallah, hussani bi zikirin, ka hore ni da a zikirin da zan ambaci Allah da shi.
Irin wayannan duka akwai tasisi, akwai muƙayyadi, akwai mutlaqi, akwai haka dai kowanne alamar tabati suna nan da yawa a cikin addini, sai dai irin mutum bai sani ba. Kama wuji da kasiran, kamar yadda aka sami suna da yawa. To luzumil intiqali liman ba'adahum, abin da ya lizimta na ciruwa ga abin da ke bayan su, iza jamala mutafarriqu min zalika, idan aka tara abubuwan da ya rarrabu cikin wannan, wa dabtu riwayati, da haddace hadda fi ma hunalika, cikin abin da kenan, lakinnahum, sai dai su lam yastawabuhu fiqihan, ba su game da shi a fiqihanci ba. Wani wa qala lahum ba'd zalika, ko da abin ya shafe su, falluzumil intiqali liman ba'dahum, lizinta na ciruwa zuwa ga abin da ke bayan su zuwa ga na uku. Idza jama'a zalika, idan mutum ya tara wannan, wadabadahu, ya haddace shi, wata faqaha fihi, ya karanta abin kuma ya san shi, hibzan wa dabdan wa tafaquhan, ya haddace, ya kiyaye, ya fahimci karatun. Falam yabqa li ahadin ghayra al-amali bimastanbadu. Idan mutum ya samu haka, babu abin da ya saura sai dai mutum ya aiki da abin da ya istinbadin sa. Wa qabulu ma asluhu, ya karɓi abin da ya fito asalinsa, wa tamaduhu, ya dogara a kai. Wa likulli fannin fil hazal qarni, kowane fanni daga cikin wannan karni akwai aimatu mashhurul fadluhum. A cikin kowane zamani, a cikin kowane karni akwai wanda Allah ya bashi ɓangaren wannan irin iliman mashhurun mashhura, sun yi samu shura wajen fadalan su da ilimi da tsantseni, kamar Maliku, kamar Shafi'u, kamar Ahmadu, kamar Nu'man lil fiqi, a ɓangaren fiqi. Shine Shehu Ibrahim ke cewa wa Maliku wa Nu'man Ahmad kulluhum kaza Shafi'i laulahu azalamal ufuqu. To Allah ya musu kyauta a wannan fannonin gabaki da. Wa ka Junaidu a ɓangaren sufanci, kaman Junaidu, kaman Ma'ruf Karhi da Bishrul Hafi, ka Harisul Muhasibi, shi kuma su kuma ta wajen tasawuf, su ma Allah ya musu fice a nan gurin. Wal itiqadatu, da masu itiqadi, izuwa awwalu man takallama fi isbati sifati, domin huwa awwalu shine farko wanda yayi magana cikin tabbatar da siffa, kama zakarahu Ibn al-Asiri, kamar yadda Ibn al-Asiri ya tabbatar cikin littafinsa. Qultu, sai mai littafin ya ce, wa anta tara kaifa jalahum maymatun, kai baka gani ba ne, kaifa jalahum, ya aka yi aka sanya su suka zamo ayyumatun shugabanni, likulli man arada ma'rifati shari'ati, ga duk wanda yake neman ya san shari'a allati ata biha Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda manzo Allah ya zo da shi, min gayar tafriqin bainahum, ba sai an rarraba a tsakaninsu ba. Wa kaifa yafruqu bainal a'immati almu'minina, ta ina ne za a rarrabe tsakanin al'umman muminai, mumini ya haka, ya lamu yana sane annahu la hukuma illa lillahi, babu wanda yake da hukunci a hannunsa sai dai wajen Allah. Wa annahu, lamarin yadda yake, la sabila ila ma'rifatu hukumi, ba yadda za a yi kasan hukuncin Allah illa kitabahu, sai littafin Allah, allazi anzalahu, wanda Allah ya saukar da shi, Wa sunnatu rasulihi, da sunnan manzansa, allazi unzila ilayhi, yanda aka saukar masa zalikal kitabu, wannan littafin shine manzo Allah. Wa huma, su biyu ɗin nan, jami'a al-ahkami, dukkan hukunci, li hadhihi millatil muhammadiyya, ga wannan milla ce ta muhammadiyya. Faman kana minhuma sabitun maqbulun abadan, duk wanda ya zamo sabiti ne to maqbulun, an karɓe shi har abada. Wa man kana min al-ijtihadi, duk kuma abin da ya zo ta ɓangaren ijtihadi ta iya qabilul qabuli war raddi, to za a yi masa tattali ko a karɓe shi ko a mayar da shi. Fama wafaqa kitabu was sunnatu, duk abin da ya dace da Qur'ani da sunna a ijtihadin ka, fa maqbulun bit tabi'iyyati, za a bi shi, za a karɓe shi saboda ya bi sunnan Allah da manzo Allah. Wa man halafahuma, duk wanda ya kauce wa sunnan Allah da manzo Allah, fa mardudun bil asalati, za a mayar da shi a asalinsa, la asala lahu, sai ka ce a wannan bai da asali. Fajar far'u, abin da far'i ya samu, reshe ya samu daga cikin tushe. Wa ila haza, akan wannan ashara Imamu darul hijrati, shine Imamu darul hijra yi ishara, Malik bin Anas radiyallahu anhu, bi qawli: kullu kalamin faqihin maqbulun wa mardudun. Duk wani magana na faqihi, fahimtansa ne kawai yayi, maqbulun, za a iya karɓa in ya dace da abin da Allah yake nufi da maza Allah, wa mardudun, kuma za a iya dawo masa da abin da yayi, illa kalamu sahifa hazal qabri, sai dai maganan wannan ma'abucin wannan kabari shine manzo Allah. Falamma kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ma ashabi, lokacin da manzo Allah ya kasance tare da sahabbansa ridwanullahi alaihim, amincin Allah ya tabbata gare su, kanu fi ginan anil ijtihadi, sun wadatu ba sa wani ijtihadi saboda ga annabi tare da su. Wala ya qaw minhu al-ijtihadu, ba a samu wani ijtihadi ba illa fi ba'd al, sai wani lokaci. Wani lokaci ne ake samun ijtihadi tunda annabi Muhammad yana nan. Wa kana su'alu aidan, tambaya kuma qalilan, ba ta da yawa, li'annahu sallallahu alaihi wasallama, domin manzo Allah nahahum anhu, an dakatar da su ga yawan tambayoyi. In manzo Allah ya hana su mahafatan, saboda tsoron an yi jaballahu ta'ala alaihim bisu'ali ma kana gar wajibin. Shine wani ya manzo Allah hanin da aka yi, wani ya zo, wani yaro wa wata mata ce ta tambayi manzo Allah, ya Rasulallah, afi haza hajjun? Wannan yaron ta daga yaro ta ce, yanzu wannan yaron shi ma hajji na kansa? Manzo Allah ya shiru. Da ya sake, ta sake, manzo Allah ya shiru. Ta sake, manzo Allah ya shiru. Sai ce da na amsa mata da dole yara ma sai sun ji. Da dole yara ma sai sun ji yana kansu. Afi haza hajjun shine la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Da yawan abubuwa wasakata an ashiya rahmatan lakum min gairi ne siyani fala tafasu ana. Da yawa wanda suke yawan tambayoyi, to manzo Allah yana shiru saboda tausayi ne. Daga ya ce eh, shikenan abin ya zama dole. Saboda haka huwa shari'u, shine mai shari'a. Manzo Allah ya ji tausayin mu sosai, amma shi ba tausayinsa ko kaɗan, saboda duk abin da ya hana, saboda tsaban daɗewa a cikin iskanci ma. Musulman nake magana, wanda ba musulmi ba dama ba ruwan shi da shi.
Yawa mutum ne a ce wanda ba musulmi ba ya sha giya, ruwansa ya sha, haka ne. Amma mazala ya hana zina, ya hana ƙarya, ya hana cin amana, ya hana, ya hana, ya hana, ya hana. To yanzu mutum ya zo ka same shi mashayin giya ne, mazinaci ne, ɗan caca ne, ɗan luɗu ne, ɗan maɗigo ne, kaza kaza ne, sai ya ce manzala ne ya ce yayi, bayan an hana kaki. Tunda duk abubuwan manzala ya hana ka kuma dan zaman ka lafiya ne. Duk wani abin da ka ji Allah ya, duk abin da ka ji manzala ya hana, to abin ba wai zai affecting ɗin annabi ba ne, kai ne zai affecting ɗinka. An hana ka shan giya ne saboda in kana shan giya ba za ka yi hankali ba, ƙwaƙwalwanka gabaki ɗaya za ta rikici. An hana ka yin zina ne saboda in ka yi zina za a yi da naka, kuma ranka zai ɓaci. To me yasa ka yi abin da wannan duk shine kai ake riƙe hannunka ana turka-turka da kai, kar ka yi sai ka yi, kar ka yi sai ka yi, sai an abun ya zo ya affecting ɗinka kuma to ka zo ka ce wa me? Wannan abubuwan kenan. Duk wani abu manzo Allah ba abin da bai sa hannu don ya taimake ka ba, ko menene, ko menene manzo Allah sai ya taimake ka. Eh. Allah ya saka wa manzo Allah. Wala yakasiru sukuta anhu, a yawaita yin shiru akai. Wala yaftaha lahum babul ijtihadi, saboda haka dan a buɗe babin ijtihadi la ijtihadu, saboda su ijtihadi bayan sa. Fa yakunu sunatan, suna tana nan baqiyatan fi ummati, suna tana nan baqiyatan wanzajiya cikin al'umman manzala. Fahimta fa an hal haraju, sai a kore illa likasartul masaliki, saboda yawan shiga abin da aka hana mutane. Allati yaslikuna biha ila Allah, ana son ka je wajen Allah saliman ganiman ne. Wala tamutanna illa wa antum muslimun, kar ka yadda ka mutu sai ka sallama wa Allah. Fatakun tilkal mas'alatu, sai wannan mas'alan ta zamo kullaha duruqan ila aljannati, tan ta zamo hanya ce ko ta ina ka bi zaka shiga aljanna ne. Kai ne silatul rahimi, kai ne iyadatul maridi, kai ne kawar da dutse akan hanya an ka ga wani zai ji ciwo, ka ga ko ka fashe, ka fasa ko ka ɗauke kwalba a hanya, ka ɗauke ka jefar da shi a gefen hanya. Duk wannan ka dinga yi saboda alkawari ne. Manzala ya ce in mutum ya ga abin da zai cutar da mutum akan hanya, ya ce launahiyan na haza anil muslimi la yuzihim fi dariqihim, to hanya ce ta shiga aljanna. Da wannan zaka shiga aljanna, da wannan duk hanyar aljanna an zuba maka, an zuba maka. Ba fa sallah ne kawai mutum yake shiga aljanna da shi ba. Sallan aksari fa mutane ba su iya shi ba. Kyawawan aiki, kyawawan aiki, kai dai Allah ya yarda ya karɓa aikinka. In Allah ya karɓa aikinka shikenan. Sallah dolenka ne ka yi, kuma sallah da kake jira sai an baka lada, to ai ba kama ya tsarki ba balle alolan. Shi kuma ya za yi? Shi kuma sharaɗin a karɓi sallan iya alolanka. To ba ka iya tsarki ba ma balle alolan. To ta yaya? Kaga ashe abin da ake nufi kawai ana neman rahaman Ubangiji ne. Kuma rahaman nan ka kama annabi ka makale. Duk yadda za a yi ya zama kullum mutum yana sallah ta yi wa annabi Muhammadu. Ba ana nufin ya daina sallah ba, a yi sallan, amma dai ba a yi yan ba, a dai a haka. Eh, a yi a hakan.
To shi ne kawai, amma wallahi ma dama ka zo wajen Allah ba annabi, to ba wanda zai shiga. Ƙofar kulle take, kuma ƙofar ta ƙarfe ce, ba a buɗe ta. Bom da komai da komai baya buɗe wannan ƙofar, sai dai in ka buɗe da kanka. Allah ya yi mana. Fata zahara martabatu nabiha, daga nan ne ijtihadin ya bayyana martaban annabi sallallahu alaihi wasallam, haskanat bi satu rahmatullah, saboda aiko manzala rahama ne ga al'umma. Wa yazaru bi zalika itina Allah bihi, sannan itina wallahi damuwan Allah da annabi ya bayyana li ajali nabiha, damuwan Allah da damuwan Allah, Allah ya damu da manzala. Eh, Allah ya damu da manzala. Manzala sallallahu alaihi wasallam, wannan damuwan da Allah ya yi wa manzala shi yasa al'umman manzala ma ya damu da ita. Hai suka na ikhtilafu ulama ummatihi rahmatan laha, saboda ai ikhtilafu ummati rahmatun, sabanin al'umma na manzala rahama ne ga al'umma. Saboda in an ce maka dole sai ka bi mazhaba ɗaya ba za ka iya ba. Kamar yadda kwanaki na ce a shafi'anci, idan ka je aikin haji misali, da yawa akwai wanda za su fita daga wannan masaban su dawo ne. In ka taɓa, in mace ta taɓa jikinka kawai alola ya ware, ba maganan ko ka ji daɗi ko ka ji daɗi ba. A malikanci kuma sai ka ji daɗi. A shafi'anci kuwa in mace ta taɓa jikinka alolan ya ware. To a aikin haji ya za ka yi? In ka je ka sakin alolan kana dawo alolan zai wuri, balle wajen ɗawafi. To ka gani, saboda haka ashe kaga ikhtilafu ummati rahmatun. Saboda haka in ka ari wannan mas'alan sai ka dawo ko me ya faru ba za ka ji komai ba, ba za ka san ma mata ta shafe ka ba. To irin wannan akwai abubuwa da yawa, kuma duk dan al'umma annabi ne. Duna ma'adahu, banda wani samin al'anbiya'i, hukuncin da ke kan sauran annabawa ba irin hukuncin da ke kan al'umman manzala ba ne. Kaga idan mutum ya yi fitsari, idan bauli ya yi bauli misali, baulin ya taɓa jikin shi a zamanin Annabi Musa, sai ka nemo zarto ka kankare jinin gurin da ka taɓa jinin, sai ka goge gurin gaba ɗaya, jini sai ya fita gaba ɗaya, shine tsarkin. Kuma baka isa ka yi sallah ba, in an ce maka a narkuta da aka yi sallah, sai ka je narkutan ka yi sallah ka dawo. Eh, ba halin ka yi sallah ko ina. In a bukur ne aka yi muka mihrab na wajen sallanku, to sai ka je bukur ka yi sallah ka dawo nan garin. Eh, amma manzo Allah sai aka ce ju'ila lakal ardu kullaha masjidan wa dahura. Manzo Allah ne kawai. Eh, kaga in banda manzo Allah ba wanda aka ma haka. An gane? To kaga al'umman manzo Allah ne kawai aka ma haka. Wa alaihi min Allah ta'ala afdalus salatu wa azkar salam. Fa inal ijtihadu, shi ijtihadi sabitun yana tabbata ne bil kitabi was sunnati, da qur'ani da hadisi a ciki ake yi. Ma'mulun bihi fi zamani, an ɗauke shi a zamanin manzo Allah. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, in kuka ji tsoron Allah yaj'al lakum, Ubangiji zai sanya muku furqanan, ku gane abubuwa. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce ya hukum bihi zawa adalin minkum. Kaga idan mutum ko a shari'a ana ba da dama alƙali idan an kama ɓarawo kaman ɗan fashi To Allah yana sai a ba wa alƙali dama in ya ga dama, au yusallabu au yuqattalu, ko a kashe shi, a tsire shi, au yuqattalu, ko a kashe shi. To wannan falyahkum bihi zawa adalin minkum, a cikinku sai zawa adalin, alƙalai masu adalci su ne da su yi hukuncin adalcin sai su yanke. In mutum ya ga in alƙalin Allah sai baka, in ka ga dama ka yi masa salbu, amin, a soke shi, a tsire shi, in an ga dama a jefe shi a lokaci ɗaya, wanda ka zaɓa shi kenan. Wanda alƙalin ya ce a rataye shi ne, shi kenan, kashe shi kawai ke, a soke shi ne, shi kenan, a sare wuyansa ne. Sai Allah ya bar hukuncin matakai daban-daban, shine ya hukum bihi zawa adali minkum. Akwai abubuwan da Allah zai hukuncin amma sai ba da ɗaya daga ciki, ya ce kawai duk wanda aka yi shi kenan. Faqad zana lana fil ijtihadi, Allah ya yi mana izini cikin ijtihadi kamar yadda aka faɗa, wa adna bit tawfiqi, kuma Allah ya yi mana alƙawari za mu dace, shine in tattaqullaha, sharadin kenan, in kuka ji tsoron Allah ya ja'al lakum furqanan, sai a fahimtar da ku ga yadda za ku yi. Falahu hamdu ala sabi imdadi, godiya ta tabbata ga mani'imcin marinin imdadinsa. Wa kad ja'ala kitabu asalul ulumi, Allah ya sanya littafinsa shine asalin ilimin a nan yake fitowa. Wa ma'adinal anwari, shine ma'adini na haske, fala yujadu shay'an, babu wani da zai samu wani abu illa na asali, sai daga asalinsa, shine Qur'ani da hadisi. Wala yatlabu, ba wani wanda zai nema illa fi ma'adinihi, sai a cikin ma'adinin da ake samu. Wa kanat aqwalu wa af'alu, sai ya zamo maganganun manzala da aikin manzala kalbuniyan, kai ka ce gini ne, wani yana kan wani ne, tubali. Wa tafsirin likitabillahi, da tafsirin littafin Allah, ƙala ta'ala, saboda Ubangiji yana cewa litubayyana linnas ma nuzila ilaihim, don kai bayani wa mutane abin da muka saukan masu. Wa qalat Aisha radhiyallahu ta'ala anha, sai tana Aisha radhiyallahu ta'ala anha tana cewa kana hulquhu alqur'anu, kana hulquhu alqur'ana, shi ɗabi'a manzala shine alqur'ani. In ka ga manzala yana tafiya to qur'ani ne ke tafiya. Wa qad nabbaha ala zalika bi qawlihi, manzala ya fadakar da fadinsa, inna inni tarikum fikum saqalaini, ko na bar muku abu guda biyu, lan tudillu ma tamassaktum bihi ma, ba za ku ɓace ba matukan kun yi riko da su, shine kitabullahi, littafin Allah, wa sunnati, da sunnata. Fara shaidar sallallahu alaihi wasallam ummatahu, sai Allah ya shiryar da al'ummarsa ila amalin bihima, sai aiki da shi, wal istinbadu minhuma, sai istinbadi a Qur'ani da sunnan annabi ba da hu bayansa, li ilimi sallallahu alaihi wasallama, saboda manzala yana sane annal ilma, shi ilimi kulluhu fihima, dukkan ilimi yana cikin Qur'ani ne da hadisi. Shi yasa da hadisin manzala da Qur'ani duk waliyan Allah zaka ga a nan suke istinbadi. Suna in mutum ya tafi ya gama, zaka da'iman da wuya ka ga Shehu Ibrahim yana duba littattafai, an riga an gama da wannan, sai dai hadisin manzala, Ƙur'ani, Ƙur'ani, hadisi, Ƙur'ani, hadisi.
Ƙur'ani, hadisi. Abin da yasa ana duba littafin a ga ta wani masharabi ne Allah ya buɗa maka wani ƙofa kai. Ana duba littafi, amma sai a ga irin kyautan da Allah ya ai wannan abun ai ilimin naka ne, wani ƙofa aka buɗa maka ka eh. To amma ina an tafi baya yiwuwa. Ƙur'ani da hadisi manzala sallallahu alaihi wasallama su ne ake dubawa. Eh, ƙur'ani da hadisi manzala. Eh. Na man dalabuhu minhuma, duk wanda ya nema daga cikinsu, wajadahu wahtada, ya sama ya kuma tsira ko ya shirya. Wa man dalabu min ghairihima, duk wanda ya nemi ilimi ba cikin kitabu wa sunnatu ba, min ghairihima dalla wa lam yajiduhu, ya bace kun ba zai samu shirya ba. Isfihima nurun alwadhi, domin cikin wayannan littattafan shine yake da haske mafi bayyana, wal huda arraji, shine wanda yake da haske mai rinjaye. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, man utiya alqur'ana, duk wanda aka bashi ya haddace qur'ani, faqad udrijatin nubuwati baina katafaihi, to kaman an ɗauki annabta ne an sa a cikin ƙirjinsa, illa annahu la yuha ilayhi, bambanci ba mar wahayi ne, amma an ɗauki littafin ne an cusa shi. Fainal qur'ani haka ne muka fara yana da faɗi, ba na so mu tafi a guje, bari mu tsaya nan saboda bambancin nazalna da unzila, nazala unzila, a bambance yadda abubuwan suke gudana insha Allah. Nazala tanzilan, tanzilan ma'anan komi dai yadda a dai gane yadda abun zai tafi insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ilimi albarka, Allah ya ƙara mana san annabi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق أنا يسر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم ولا آله حق قدره مقدار اللازم. صلاة تملؤ الأزل والأبد الزمن مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمك يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kaga ya musanna karatu.